Uwa barka dai. To, kamar yadda muka yi bayani, za mu zo mu fashin baƙi game da tsarin da muka fito da shi na prop firm account. Na farko dai, za mu shiga Trustpilot, trustpilot.com. To shi Trustpilot, idan za ka yi bincike akan abu wanda yake online, sahihancinsa da kuma yanayin yadda mutane suke user friendly da shi, to za ka iya zuwa ka duba wannan website ɗin a nan domin ka tabbatar da sahihancinsa kafin ka fara. Kuma komai ana so a yi shi online ya zama na cewa za ka bincike a kansa kafin ka shiga. Yau ga mu nan, kamar yadda kuke gani, mun shiga, wannan shine website ɗin na Trustpilot. So za mu yi searching na kamfanin da za mu yi wannan ɗinsa, Funded FX. FX za mu yi search. Network ɗin ne yake da nauyi. Amma gashi nan ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Za ku ga tambarinsa a nan. Shine wanda muke nema mai irin wannan tambarin. Za ku ga wani nan mai wani suna daban. Ga review ɗinsa nan. To mu kun ga tun a nan wanda za mu yi yana da star 4.6 rating. Sauran sun kuka dudduba ƙasa za ku ga wasu. Wannan ma kun ga yana 4.3, wannan yana 4.4. To mu dai kun ga wanda za mu yi shi yana da 4.6 rating. Za mu shiga ciki. Alhamdulillah. Network ɗin ne da ɗan nauyi. Yau kamar yadda kuke gani ya buɗe. To kun ga verified company. Based on Trustpilot, kun ga abin da suka ce is verified company. Sannan kuma idan ka duba yawanci reviews na customers, za ku gani suna bayani game da customer care ɗinsu da sauransu sauransu. Za ku ga kowa dai yana son barka da shi. To kamar yadda kuke gani. To wannan shine bincike na farko da muka yi a kansa. Sannan kuma da kasancewar nan ya nuna verified company. To sai kuma abu na gaba, za mu shiga website ɗinsu. Tun da nan mun zo mun tabbatar da sahihancinsa, za mu shiga myfundedfx.com. myfundedfx.com. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan yana buɗewa da sauran bayanai bayanan duk zai biyo baya. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Kun ga maganar offer ɗin mu nan, suna magana saura 3 days, 11 hours, 53, 33 minutes, 45 seconds offer ɗin da za mu shiga. To na farko dai, bayanai bayanan tsarukan da ake bi. Na farko kun gan shi, tech challenge. Za su baka challenge account. In ka wuce shi, get verified. Sai step two shine ka yi verified account na biyu. Step three, get funded. Kawai za su baka kuɗaɗen account ka ci gaba da trading da su. To kamar yadda kuke gani, bara mu mai da shi desktop mode. Ina tunanin kamar zai ɗan fi daɗin bayani a desktop mode saboda abubuwan suna da yawa. Kamar yadda kuke gani haka desktop mode ne ya buɗe. To step one na trading ɗin, muna da account ɗin mai two step normal, two step pro da one step. To duka zan yi bayanin yanayin yadda kowanne yake a cikin shi. To kamar yadda kuke gani, shi wannan two step normal ɗin under shi Idan ka je ka siya account ɗin, kamar yadda muka ce za mu siya na $50. To na farko, number one shine challenge ne shi. Kamar wata jarabawa ce za a baka ita ta farko kenan da zaka. To za ka zaɓi account ɗin da ka siya. In ka siya shine mai an ɗan yi zooming ku gani. Suke magana akan mai profit target. Gashi nan 8% abin da ake so ka nemo, tun da kamar yanzu mu account mai $10,000 muke so mu ansa. To abin da ake so mu nema $800. Sannan kuma minimum of kwana ɗaya. Sannan kuma maximum loss, asarar da za muyi a kansa ya zama da cewa maximum ɗinta duka kada account ɗin ya dawo 9,200. Idan ya dawo mun karya doka, za su karɓi account ɗin. Sannan kuma maximum daily loss. Shi wannan shi kuma yana magana akan cewa a rana ɗaya kar a yi asarar abin da ya kai $500. Idan a rana ɗaya account ɗin nan yayi reading ɗin negative ya dawo $9,500 ko kuma ya ƙasa aka yi asarar $500. To shi ma an yi asarar wannan account ɗin wanda ka siya, sai dai ka ƙara siyan wani. Wannan shine tsarin farko kenan. Profit ɗinka, riba in za ka ci, ka ci $800. Sannan kuma aƙalla ace a kwana ɗaya za ka iya tsallakewa ko kuma sama da haka. Sai na biyu, in faɗuwa ta zo, maximum ɗinta gaba ɗaya kada account ɗin ya ƙasa da $800. Sannan kuma a rana ba a so asarar $500, shine a phase one. Sai phase two, shi kuma kawai $500 ake so a haɗa. Trading period ɗinka unlimited, ba ka da limit ko yaushe. In shekara ɗaya za ka yi indai kana trading ɗin account ɗin nan, indai ka lallaɓa kana trading har sai ka yi trading period ɗin tukuna za ka wuce shi. Sakamakon da suna cewa a kwana 30, wanda shi yake sa mutane su ta hankalin su ya ƙi kwanciya har su je su faɗi. Sai minimum trading days ɗinsa daga kwana ɗaya zuwa sama. Shi ma kuma initial account balance loss. Shi ma ba a so ya ƙasa $800 maximum ɗinsa a duka account ɗin. In yana $10,000 ba a so ya dawo $9,200. Sannan maximum daily loss a rana ɗaya shi ma ba a so asarar $500. To shi bayani akan wannan maximum initial account balance 8%, abin da yake magana, in kana da $10,000 misali, sai ka ci ribar $1,000. Kun ga ya zama $11,000 ko? To a $11,000 nan in ka yi asarar $800, kun ga ya dawo $10,200. To ba za su lissafa ta in dai misali ba a rana ɗaya ka yi losing ɗin nan ba, ace let's say a kwana 3, kuma kowace rana asarar da kake let's say ba ta kai $500, to ba za su ƙwace ma account ba saboda ai alfarmar $1,000 da ka ci riba ce. Amma yanzu misali kana da $11,000 sai ka je ka yi asarar $500, account ya dawo $10,500, to za su ƙwace account ɗin saboda maximum daily loss ɗinka ka yi asarar $500. Amma inda ace asarar $300 ka yi kana cikin kasuwar, gobe ma ka ƙara yin asarar $200 ba ka faɗi ba. Kun gane? Ba ka faɗi ba saboda me? Kana da ai ribar $1,000 da ka ci, to a ribar nan za su ɗauka. To amma kuma saɓanin haka, ace a $10,000 nan sai ka je ka faɗi $800 sai ya dawo 9,200, to za su ƙwace account ɗin su, ka karya musu doka, ka yi asarar $800, ka faɗi. Amma da ace a $11,000 ne ka yi asarar $800 ɗin nan, shi ma kuma a sama da kwana 3, to ba ka faɗi ba. Wannan shine dai tsari na biyu. Jarabawa ta biyu kenan. Duka wannan fa demo account za su baka kai phase one da phase two. Sai phase three, My Funded FX Trader. To in ka gama phase one da phase two suka yi verification ɗin ka tura musu documentation da komai da komai, to za su baka account ɗinsu mai kuɗi. Wanda mai suka ce you can start trading My Funded FX proprietary trading firms capital, za su baka capital. Sannan profit split ɗin shine mai 80%. Duk inda ka ci $1,000 za a baka $800, kuma za su caji $200 charges ɗinsu. Sannan kuma minimum calendar days, idan ka tara ribar to duk bayan sati 2 za ka yi withdraw ɗinta. Sannan kuma in ka yi withdraw ɗinta a cikin bayan sati 2, kana yin withdraw ɗinta abin ina tunanin baya wuce 24 hours kuɗin suke sauka.
Shi ma dai kamar yadda tsarin yake, shi ma maximum max initial account balance loss, ba so account ɗinka ya ƙasa da $800. In dai ba ribar $1,000 ka ci bai ƙasa da $800 ba ƙasa da kwanaki ɗaya, to shi dai irin rules ɗinsu ɗaya da waɗancan. Shi ma wannan gashi nan ba so ka yi asarar $500 a kwana ɗaya. Amma in dan yau ka yi asarar $300 ba ka yi asarar $200, still kana kasuwa. Amma a rana ɗaya kawai ka zabge $500, za su ce wannan ba ka da tsarin trade mai kyau, sai su karɓi abin su tunda real kuɗi za su sama. Wannan shine. To sai bayani akan an tsare bidiyon na.